Kamar kullum, ni ne naku, Darakta Bashir G. Sharif, nake karanta wannan littafi na Ƙanwar Shaiɗan, mallakar tashar G25 TV Online. In mai kallo yana biye da mu, mun tsaya ne a daidai inda dakta da Alhajin Binni suka kalli juna. Saratu ta kalle su, ta ce, "Menene kuke kallon juna?" Dakta, na gaya maka abin da ke damuna, so nake kai mun allura ko ka bani maganin da zan manta da iyayena. Sai ku tsaya kuna kallo na? Ko baka da maganin da za ka yi min ne? Alhaji, in ba shi da maganin da zai bani, mu tashi mu tafi. Alhajin Binni ya dariya, ya ce, "A'a, ki kwantar da hankalinki, ki ba mu ɗan lokaci, za mu yi magana." Ta ce, "Na ba ku lokaci, ku tattauna abin da za ku tattauna, ni zan fita waje ne waya." Fitar Saratu ke da wuya, dakta ya ce da Alhajin Binni, "To ya za a yi? Ka san wannan allura tana da hatsari. In ne mata allura za ta manta da komai na cikin ƙwaƙwalwarta. In ka amince a yi mata, a shirye nake na aikata, don duk abin da ka umarce ni, ka san ba ne maka musu. Ko akan zubar da ciki ma, ko waya kai min ka ce a zubar da cikin yarinya, to a shirye nake da na zubar. Don haka in ka amince, yanzu zan yi mata. Za ta manta da komai, tunanin da take ta rage." Alhajin Binni ya ce, "Ai haka nake so. Tun da na rabota da gaban iyayenta, ta zo tana taimun wata tunani. Tunani zan ci? Ai lokacinta nake nema. Lokacinta gabaki ɗaya na ƙarewa ne akan tunani. Shi isa na zo wajenka domin ka san yadda za ka yi da ita, a samu a yi mata maganin da za ta manta da komai. In ta manta da komai, ka gani zan ci moriyar fito da ita ne daga gidansu. Kaga dole zan samu moriya." Dakta ya ce, "Babu komai, ai duk abin da ka ce Alhaji, da shi za a yi amfani. Yi mata magana." Alhajin Binni ya ce, "Ƙyale ta, ta gama wayarta. In ta gama wayar, ai za ta shigo da kanta." Suka tafa suka yi dariya. Gama maganar suke da wuya, sai Saratu ta shigo. Ta kalli Alhajin Binni, ta ce, "Ya kuka yi da wannan daktan naka? Na fahimci wannan daktan naka matsoraci ne. In ba zai iya min allurar da zan manta da iyayena ba, ko ya bani maganin da zan sha in manta da su, in daina tunaninsu. Don gaga tunaninsu yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake dagula min rayuwa, yana hana ni sukuni. In ba zai iya ba fa, ka ƙyale ni, zan shiga duniya na nemi maganin da zan manta da iyayena." Alhajin Binni ya ce da Saratu, "Haba, kwantar da hankalinki, an gaya miki ƙaramin dakta ne? Ai mun gama maganar komai, yanzu zai miki aiki, za ki manta da komai, rayuwarki ta dawo sabuwa." Saratu ta ce, "Haka nake so, amma da ya tsaya yana jan jiki." Nan take dakta ya ɗauko allura ya yi wa Saratu. Bayan ya yi mata allura, ya ɗauko wasu magunguna ya haɗa mata. Saratu ta ce, "To na gode dakto, ya za a yi a sha wannan maganin?" "Kullum za ki dinga shan guda biyu, da safe da rana, haka da daddare. In Allah ya yarda, duk wannan tunanin da kike za ki daina." Ta ce, "To na gode dakto, yanzu na yadda ka zama dakto, amma da kana jin tsoron, tsoron me kake ji?" Alhaji, tashi mu tafi, dan ina so ka kai ni shopping. Alhajin Binni ya ce, "Babu komai Saratu, mu je." Alhajin Binni suka gaisa da dakta, ya ce, "To babu damuwa dakta, sai mun yi waya, zan tura maka kuɗi zuwa akawun ɗinka." Dakta ya ce, "Babu damuwa, ai na san baka da wasa." Dakta ya kasance mai mamaki, ya ce, "Kai, duniyar nan abar tsoro ce. Yanzu mutanen da suka kawo ta duniya, suka yi mata hidima, suka yi mata goma ta arziki, amma kaji so take ta manta da su."
Kawai saboda duniya ta ruɗe ta. Nan za mu dakata a cikin wannan littafi na Ƙanwar Shaiɗan, mallakar tashar G25 TV Online. Sai sati na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ni ne naku, Darakta Bashir G. Sharif, na shirya na gabatar.